Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Adnan da Adina. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Adnan da Adina kashi na uku. Ahmad ya roƙi mahaifinsa da ya yafe masa, ya kuma yafe masa ɗin, sannan kuma ya roƙi alfarma ya dawo gida ko bayan ransa, kada ya wargaza masa zuri'a, su zauna guri ɗaya su yi zumunci. Ya shafa kan Aliya da Adnan, ya kuma sa musu albarka. Ya yi wasa da jikokinsa a daren tare da musu nasiha a daren bayan kowa ya tafi. A daren ya amsa kiran Ubangijinsa. Sun yi rashinsa sosai, da yake mutumin kirki ne, ya tara mutane sosai. Daga lokacin suka dawo Najeriya da kuma zama, da ƙyar Hausa ma ya iya kama bakin su cikin shekaru 4. Suna zaune cikin Gombe gida ɗaya. Babban gida ne wanda ya haɗa sashi da yawa, amma ana haɗuwa ne a babban falon Hajiya Amina, wato granny ɗinsu. Duk ƙarshen shekara suna zuwa kuma su yi 3 weeks. Tun zuwan su Ayan hutu Gombe, saboda suna Abuja da zama ne ya ƙi komawa, haka kuma aka bar shi. Daga lokacin ya ƙi komawa, nan suke zuwa makaranta. Aliya ta saba da ƙannan nata, sannan kuma ba ta da ƙawa sai Afra da Amal. 'Yan school ɗinsu ce. Duk da tana da kuma fara'a da son mutane. Mami ta haifi Amisha, yarinya kuma mai baki da shiga rai. Adnan kuwa bai da aboki in ba Amir da Ayan ba, miskili ne kuma na ƙarshe. Saɓanin Amir, akwai shi da tsokana da zolaya ga surutu. Shi ya sanya ba inda baya iya zama, gashi da saurin sabo da mutane. Ba a iya ganin abu ya shiru. Ayan kuwa yana da bala'in zurfin ciki, amma yana da fara'a, bai kai Amir surutu ba, amma shi ma yana da wasa da dariya. Amisha ma halin yayan nata ta ɗauko, kuma ɗaya suke da Aliya, tana da son mutane sosai. Adnan ba sa zama inuwa ɗaya da granny ɗinsu, shi bai son rainin, ita ma kuma haka, sannan kuma ita tana son a dinga faranta mata, shi kuma gaskiya komai ɗacinsa zai faɗa, sai dai mutum ya mutu. Ba sa shiri ko kaɗan saɓanin sauran. Yanzu shekarunsu 17, sun gama secondary school, suna shirin shiga university. Bayan sun koma za su wuce abroad Kaduna karatu, inda Adnan yake son karanta business administration, Amir kuwa kuma MBBS, sai Ayan da yake son karanta law. Aliya da Afra suna base a Kaduna, a Abuja tana karanta law, sai Afra da ke karanta pharmacy. Ita kuma Amisha tana karatunta ne a nan garin Gombe. A cewar Mami, kar su watse duka su barta, yanzu haka tana JS1. Yanzu sun zo hutu ne kuma. Papa kuwa yana kan business ɗinsa, bai cika zama ba yanzu kuma babu inda baya zuwa, arziki kuwa masha Allah. Abba Aminu, wanda kuma suke kira da Abba Siyasa yake yi, sannan kuma ne sananne ne kuma sosai. Mami kuwa business woman ce nata a gida ne, tana zuwa Dubai saro kaya. Ci gaban labari. Suna shiga gun ya ƙayatu ne ƙwarai, cikin kuma wani irin lambu suka zauna. Amir ce, "Wallahi kana bani mamaki, har ka tsaya ma kana baki wannan ƙaramar yarinyar. I think ko Amisha is older than her." Ayan ya ci gaba, "Ever thought ta maka laifi, amma kuma just let her be, let her be, because ba tsaran faɗan ka bace. Yanzu da ka riƙe mata ring, idan bata zo ba fa?" Taɓa baki ya ce, "Wannan kuma damuwarta ne. I will just throw it away." Amir zai yi magana wayan Ayan ɗin ta yi ƙara, ɗagawa ya dube su da sauri ya ce, "Here guys, it is Mommy." Daga ɗagawa ya daga nan kuma daga can kuma ta ce, "Kuna ina?" Ya ce, "Muna farm house." Ta ce, "Ok, ku dawo gida yanzu saboda we are leaving in the next 2 hours." Mamaki ne a fuskar shi saboda ya san sai nan da 5 days za su tafi, but why the urgent leaving? Ya ce, "Ok Mommy, we will be on the way." Daga nan kuma ta katse wayan ta dube su, ya dube su ya isar musu da sako. Murna ne ya mamaye Adnan, amma kuma bai nuna ba. Tare suka miƙe suka fice. Adnan kam har ya mamanta da batun wani ring da ke cikin aljihunsa. Adina, Didi, Didi, Didi! Adina ce ke ta kwalawa Afra kira, amma kuma bata kula ta ba. Da ƙyar ne ta kamo ta, ta yi fuskar tausayi, ta turo baki ta ce, "Didi, please listen to me.
Tsayuwa Afiya ɗin ta yi cikin kuma ɓacin rai ta ce, "Haba Adina, haba Adina, meye wai, meye kuma kullum ba kya ji ne, eh? Wa kika fi zuciya ne? Na sha faɗa miki it will not take you anywhere, but kin ƙi ji." Tura baki ta yi ta kuma riƙe kunnenta ta ce, "Didi, I'm sorry, ba na sanin lokacin da nake." Tsaki Afiya ɗin ta ja ta ce, "Bari ki ji, you better know how to control that temper of yours. In ba haka ba it will affect you later. Gashi yanzu kin gamu da wanda ya fi ki ma." Bata ƙarasa ba Adina ɗin ta turmutsa fuskarta, ta kau da kai gefe, ta tura baki tare da cije haƙora tare da cewa, "That bastard, he is such a monster." Doguwan tsaki ne Adina ta ja tare da kuma nuna ta, ta ce, "What is this? Yanzu kika gama cewa ba za ki koma ba, amma kuma gashi kin yi, daga an yi fushi kin fara." Tana kwaikwayon ta ne. "Mamma, Didi, I'm sorry." Kamar a bakin ki ne aka ƙirƙiri sorry ɗin. Tana kaiwa nan ta yi gaba. Da gudu Adina ta bi bayan nata tana cewa, "Dan Allah ki tsaya Didi. Men, dan Allah ki tsaya Didi. I will not break your heart again, sister, I promise you." Har suka iso gida, har suka iso gate ɗin gidan nasu bata kula ta ba. Abinda ba su yi tsammani ba ne, tun daga bakin gate suka fara jiyo muryar Papa, babansu kenan. Da sauri suka ƙarasa, cak suka tsaya saboda abinda idanunsu ya gani. Mamma ce tsugunne a ƙasa tana ta kuka tana roƙon baban nasu. Shi kuwa yana ta zazzaga mata masifa ta yanda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da gudu Afiya ta ƙarasa ciki ta runguma mom ɗin. Papa ya ci gaba, "Ba zan zauna da ke ba, duk da na rubuta a rubuce zan faɗa a baki a gaban 'ya'yanki, na sake ki saki biyu. Ban son ganin ki." Cikin kuka mamma ɗin ta ce, "Don Allah ka faɗa mani me ne maka? What have I done to deserve this?" Ya ce, "Ba abin da kika yi mini Aisha, I just hate you. Ke da yaranki, ba na son ku a rayuwata." Cikin matsanancin kuka mamma ɗin ta ce, "Don Allah kar ka yi haka. At least consider your children." Cikin sauri ya katse ta. Cikin sauri ya katse ta ya ce, "That is the point, Aisha. Waɗannan ya yi pointing ɗinsu. Na jima da sallama miki su, bana buƙatar su." Cikin kuka Afiya ta ce, "Please Papa, idan laifi muka maka, idan laifi muka ja, ka yafe mana, ba za mu sake ba." Ya ce, "Na faɗa muku babu abin da kuka yi mani. I just don't need you in my life and that is final, so better stop pleading." Ya maida duban nasa kan mamma ya ce, "Za ku iya zama a gidan nan, but duk lokacin da na ga dama kuma zan iya sayarwa, so alfarma ɗaya zan iya muku shine you guys can stay here. Nan da 4 to 5 years zan iya sayarwa, so by then ki san me kike ciki." Juyawa ya zai fice, Adina kuma tun da aka fara ta kafu kamar gunki, sai hawaye take zubarwa. Da gudu ta nufi gunsa ta riƙe rigar tasa ta tsuguna tana kuka ta ce, "Please Papa, if you have wrong you knowingly or unknowingly, we are pleading find a place in your heart to forgive us. We need you. You can't just go like that." Ya ce, "But I don't need you guys." Yana kaiwa nan ne ya tunkuɗa ta har sai da ta buga kanta a ƙasa. Ya sa ka ya fice tana ta "Papa, Papa, Papa, don't go." Ko waiwayowa bai yi ba. Da gudu ta yi gunsa, mamma ta rungume ta haɗa su, mamma ɗin ta rungume suna ta kuka mai tsuma rai, abin gwanin ban tausayi. Mama ta ce, "Don't blame your papa, I'm the one to blame, eh? The cause of every single misery in our lives. Ku daina kuka, no, na jawo kaina ne." Afiya ta ce, "Ke za ki daina kuka mamma. We are here for you, but baki taɓa faɗa mana komai game da family ɗinki ba. Na papa ma Anti Asiya ce kawai muka sani." Mama ta ce, "Afiya, za ku sani idan lokaci ya yi." Daga nan suka ciki, Adina ta ma manta da precious ring ɗinta. Hope you guys are enjoying. Adina Abubakar Ashad shine cikakken sunan nata. Asalin sunan Mamma Aisha, mahaifinta Alhaji Abbas da Hajiya Anisa, su uku suka haifa. Aisha ita ce farko, sai kuma Asma'u, sannan ƙanin su Ahlan. Sun taho ne cikin gata da kulawar iyaye. Lokacin da Aisha take SS3 ta haɗu ne da Abubakar. Abubakar Ashad ɗan asalin Najeriya ne, but a South Africa ya girma saboda aiki ya kai mahaifin nasu a can, sannan kuma mahaifiyarsa a can ne. Su biyu ne a gun iyayen nasu, daga shi sai Asiya. Lokacin kuma da suka girma suka faso ƙasar ta suna zaune a Kaduna.
Ba su da dangi, kasancewar kakan nasu babansu kawai ya haifa, mamma ɗinsu ce kuwa a orphanage ta girma. Bayan dawowar nasu ne a shekara 3 mahaifinsu ya rasu, suka dawo daga su sai mahaifiyar tasu. Lokacin ne Asiya ta yi aure a Gombe, inda iyayen mijin nata ba wani son ta suke yi ba. Abubakar ne ya ci gaba da tafiyar da business ɗin baban nashi har Allah ya kawo shi Gombe. Lokacin suna ƙoƙarin gina factory a nan ne suka ma haɗu da Aisha har suka fara soyayya. Nan ne mahaifinta ya nuna ƙin amincewarsa saboda karatu yake so ta yi. Da ya ga ta matsa, ya tunkari amininsa kuma surukinsa, suka yanke shawara. Na ya dakatar da ita kula Abubakar saboda ana sa haɗa ta ne da cousin ɗinta, sannan kuma ba girman nan ba, bai da guarantee ma akan tarbiyyarsa, gashi ruwa biyu, sannan kuma ba shi da wani asali. But ta kiya dai ita sai Abubakar. Mahaifinta ya yi fushi da ita sosai, amma ko a gyalanta. Ƙarshe da ta ga dai an matsa mata, guduwa ta gidan uncle nata. Daga kan shi ya zo sai samu mahaifinta ya roƙe shi akan ya bata ta auri wanda take so. Alhaji Abbas ya ce ba da yawunsa ba, in kuma ba ta insisting zai bar ta, but ba shi ba ita, sun kuma raba dangi. Ita kuwa banda yarinta da shiririta, gashi so ya rufe mata ido, ta amince. Uncle nata ya yi ƙoƙarin wayar mata da kai, ƙarshe ta masa musu kuka kuma kai in ma bata aure shi ba za ta kashe kanta. Haka suka haƙura suka mata aure, amma mahaifin nata na kan bakan shi na cewa ba shi ba ita. Haka Abubakar ya tattare ta ya tafi da ita. Ita ko kukan maraicin nan ma da ake yi bata yi shi ba. Kaduna ya wuce da ita gidan mahaifiyar tashi, ta karɓe ta hannu bibbiyu. Daga nan kuwa Indiya suka wuce don kasuwancinsa ya fi ƙarfi a can. Shekarar su 2 da aure suna son junansu har Allah ya ba su Afiya. Bayan shekara 2 kuma suka samu Adina. Suna rayuwarsu ne cikin jin daɗi, suna zuwa Najeriya akai-akai. A nan ne take jin labarin uncle nata ya rasu. Haka ta je komo nan kuma mahaifinta ya mata tatas ya yanke zumuncin su. Haka ta jawo jiki ta dawo. Bayan sun koma India da shekara 1, a lokacin Afiya tana 5 years, Adina kuma tana da 3 years. Zama ne ya fara sauyawa a tsakankanin iyayen nasu. Ya nuna mata true color nashi na neman mata, amma ta ci gaba dai da zama da shi haka. Kullum da salon wulakancin da kuma cin mutuncin da yake mata, amma kuma take jurewa don tana son mijin nata. Sanadiyar kuma rasuwar mahaifin Abubakar ne suna dawowa Najeriya lokacin Afiya na da shekara 7, Adina kuwa shekara 5. A Kaduna suka ci gaba da zama, a cewarsa ba zai koma da su ba, shi zai ta zuwa shi kaɗai. Tun daga lokacin in ya tafi sai ya yi 3 months bai dawo ba saboda ya yi sabuwar mata a can. Wani tafiyarsa sai da ya yi good 7 months bai dawo ba, bai damu da cin su ba da shan su ba. Nan ne Aisha ta tunzura da ya dawo ta tare shi da magana, sai ce mata yayi ai bai damu da zaman nata ba, if she wish ta ƙara gaba. Nan ne ta yi ta kuka kan ya mai da ita gun danginta inda ya ɗauko ta, nan kuma ya bar ta ba kowa. Ga kuma mamakin nata ta ga ya tattare da yaran ya yi komo da su, ya ajiye su a wani madaidaicin gida, ya bar mata kuɗi, ya ce in ta ga dama ta nemi iyayenta, shi ba ruwan shi ba ne, ya kama gabansa. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta yi nadamar ƙin bin iyayenta, gashi kuma yanzu she is paying for her misdeeds. Daga nan kuma sai ya shekara 2 ma bai zo ba. Abinci ma sai ya ga daman turo masu. Asiya ce ta saka su a wani private school mai kyau, tana kuma biyan kuɗin. Lokacin ɗanta ɗaya kuma bata ji daɗin abin da yayan nata ya yi mata ya yi ba. Da ta yi mishi magana sai ce mata yayi in ta ga za ta iya sai ta taimake su, kuma in ta ma matsa mishi ita ma watsar da ita zai yi. Nan ne ta ja bakinta ta yi shiru saboda yana taimakonta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana. Da ta nemi iyayenta an shaida mata sun bar garin da jimawa, but suna kuma zuwa bayan shekaru. Haka suke ta rayuwa da daɗi ba daɗi. Duk ƙarshen wata Anta Asiya na kawo musu kayan sawa da kuma abinci. Afiya ta tashi cikin natsuwa ga kuma sanin ya kamata, kyakkyawa ce sosai, tana da haƙuri ga juriya da sanin hali kuma da sanin hali sanyin hali. Kuma farin cikin mamma ɗinta da Adina shine burinta. Adina ko yarinya ce mai shegen baki da ɗan banzan surutu, amma idan 'yan coldness nata suna nan Da magana ta natsu kamar tsumma a randa. Sannan ga ta da fara'a, duk kalan abin da za ta mata bakinta a washe, kana gamawa za ka ci ubanka. Ba ta fushi, amma kuma ba ta barin sai ta kwana. Masifaffiya ce ta ƙarshe, ga ɗan banzan zuciya da masifa, ga uwa uba kuma wani sa'in akwai shirme, amma ba ta fushi. Duk girman ka ka tsokano ta, zagayewa za ta yi ta ci uwarka, ko da ita za ta wahala kam. But ba ta barin kuma defend so easily. Idan kuma baka kama girman ka ba, za ku iya yin ta, amma kuma idan har ta riƙe ka, ta riƙe, za ta baka respect. Idan har ka riƙe, za ta baka respect. Don wani sa'in ma akwai ladabi. Yara ne masu mugun haɗin kai, suna kuma matuƙar son farin cikin junansu. Kowa yana so ya ga ya faranta wa ɗan uwansa rai. Duk tsokanan da Adina za ta yi Afiya, sai ta san yadda za ta rufe, suna kuma rufa junansu asiri. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.